Tayyib. Izan a Sahihul Bukhari juz'i na 1, a Sahihul Bukhari juz'i na 1 safha na 13, ya ce babul kufranil ashira wa kufrun dunal kufur, baben kafirce ma zamantakewa da kuma baben bayanin kafircin da ba kafirci ba ne. Kaga Buhari har babe ya kulla na kufurun dunal kufur, kafircin da bai kai kafirci ba. Sai Buhari yake cewa a wayansa yake cewa daga Abu Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam, haddathana Abdullah bin Muslama an Malik an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Ibn Abbas qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, uritu an-nara fa iza akasaru ahliha an-nisa. An nuna mini wuta, sai ni ga mafi yawan mutanen wuta mata ne. Sai ke cewa mai yawan mutanen wuta mata ne, dan me? Yakfurna, qila ayakfurna billah? Annabi ce suna kafirta mata. Aka ce mata na kafirce ma Allah? Sai ce yakfurna al-ashira, suna kafircewa zamantakewa. Da haka wanda ya kafirce, mace ta kafirce zamantakewa ta da mijinta, annabi ya kira ta mi? Kafira, amma kufurun dunal kufur. Haka malaman mu suke faɗi ma wanda ya saba ko ya ƙaryata wani abu ko ya siffanta Allah da siffofi wanda ba su cancanta ga Allah subhanahu wataala, in suka bashi lafazin kafirci yana nufin kufurun dunal kufur. Don haka a taƙaice mu in mun ka kaji malamanmu sun ce wanda ya kaza in musulmi ne, wanda aikin da aka musulmi na yi kafiri ne, to yana nufin cewa wannan mutum ba ya fita addini ba ne, kafiri ne gaba ɗaya, addininsa ya kafirta, aikinsa ya ɓace. Ba haka malaman ke nufi ba. Kufurun dunar kufur wanda Buhari ya rubuta a juzu'i na 1 safha na 3, kuma ni ƙarfafa shi da Sawa'iqul Ilahiyya fi Radd ala Wahabiyya, tsawa ko aradun Allah a cikin yi ma Wahabiyawa raddi, wanda suke uba ɗaya da Muhammad bin Abdul Wahhab. Sulaiman bin Abdul Wahhab shi rubuta sa, shi ma ya kawo dalilai ƙwarara ingatattu waɗanda suna ana la'akari da suwa akan cewa mutum yana iya musulmi ne amma kuma ya kafirta a lokaci ɗai, kafirci da musulunci su samu gindin zama ga mutum a lokaci ɗaya. Saboda ban yarda ba da cewa du Shi'a muna kafirta sunna, sunna suna kafirta Shi'a, da kuma ana lokacin ko da sauran shi ne. Na kai rufe wannan, malam ya je min da tambaya na gaba ko a maganan shi ta gaba ta matsalar mu wadda za mu buɗe bayan wannan. Wannan mun kai ƙarshen ta.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To Allah, muna son na wal jama'a da ɓangaren 'yan Shi'a shawarar cewa a rinka bada hujja da abin da mutum ya yarda da shi. In ka ba mutum hujja, akwai buƙatar ya zama cewa da shi ne. In kuma ka ce mutum ya yarda, ya ce bai yarda ba, to ba harka ce ta sai ga bango ba. Kawai a je ga abin da ya fi, saboda kada cewa abin ya yi kama da husuma. Illa dai kawai duk kowa ya san cewa abin da yake faɗi ya tabbatar da cewa yana da dalili, wanda kuma dalilin na wanda shi yake kafa ma hujja da shi yake yadda da wannan dalili ɗin. Assalamu alaikum.
So wannan, assalamu alaikum. So wannan ina tunanin ya kamata mu ba wannan zama alƙibla guda, kamar yadda kace minti 60. Shina da kyau su su san cewa shi na magana hakikanin guda na cewa minti 60 ɗin ne ko kuwa zuwa awa 1.
A ba damuwa.
Shina da kyau haka.
Kamar yadda Kamar yadda nace, ana iya samun lalura wadda za ta buƙaci
A yi masa alƙibla guda.
ƙari.
Ƙara. Ka san ita doka ba a rufe ƙofar gyaranta. Don aka ce in an ce ko abubuwan da aka ce ma haramun a addini, akwai inda aka ce suna halasta wasu saboda lalura. To in lalura ta sa kila zaman in an ka ci gaba an ka ƙare wata magana ba, kila wannan magana kwai ko babu ma'ana, ko kuma ya zan wani na da ƙorafin kamar an zalunce shi.
So wannan ne za mu ɗauka da bakin minti 60 kenan.
Zuwa
duk abin da abin ya bamu sai a ci gaba da shi.
Yana daidai yanzu ana.
Shawarar da zan ba sa da zai iya yiwuwa ko menene in muka shi minti 60 idan bai
Maganar da ake yi yake magana, don bai kamata a ya zama mutum na iya magana anyhow ba. Ya kamata a ce akwai nizami.
Kila da ni da kai in mun kai ittifaƙin cewa yanzu wani ya tashi akan ake magana kai ne, ya kamata mu yi magana, saboda barin topic yana daga cikin abubuwan da ka iya hallale abubuwa cikin lokacin da an kasa su. Don ita magana in ka ce ka bita tana iya jan ka har ka mance inda ka fara ta. Don haka bai
Wannan ina ganin kamar ba a karkata zuwa ga wani topic ba.
A'a, ba na ce an karkata Ina son
Yawa.
Kawai mu gane zancen nan, lokaci yana da yawa.
Ba ina son in mai da mu baya ba, da ita wannan lokaci na ne. Malaman wato na sunna sun rubuce-rubuce akan wannan, kamar irin Al'iman na wato Shehul Islam Ibn Taymiyyah, irin Alfitnatu Takfir, da ainihin bayanai na tafsirin Abdullahi ɗan Abbas akan wa man lam yahkum, wato duka ya bayani akan kufur duna kufur. Amma sai dai abinda nake la'akari lokaci akan sa shine a shi wato ainihin Aliyu Murtada da muka yi magana wato bayaninsa, abinda nika ganin kamar wato malam bai mulahazo shi ba shine ya ba da dalilin da yasa ba za a ba da zakkar ba akan cewa ijma'in malaman Shi'a akan cewa saba ma usulun imamiyya kafirci ne, kuma wajara majarar riddati, matsayin ridda yake.
Allah, malam, ka ji tsoron Allah.
Matsayin ridda
A tsaya. A'a, ba a wuce yanzu. Yanzu ko dai malam
Musulunci wato dole ne yarda da su, dole ne yarda da su abubuwan da dalilai wato na shari'a musulunci sun zo da su, nassoshi na ayoyin Alkur'ani da ingantattun hadisai daga manzon Allah alaihi wa alihi wasallam. To idan wani ya yi musu cewa lallai ba haka abin yake ba, to abin nufi yana lazimta cewa wato abin da aka karɓo daga Allah subhanahu wata'ala wato kuskure ne, ba daidai ba ne. To sanadiyar wannan malaman musulunci sukan yanke hukuncin wato kafirci ga duk wanda wato sukan yanke hukuncin kafirci ga duk wanda ya saba ma wannan ka'ida ɗin. Daga ciki da yake suna da yawa, abinda na so mu tsayi magana kansa, wadda matsalar da muka kare yanzu ga ita ma tana ciki. Wato darura ne na addinin musulunci ya zan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ba su bace ba, akan cewa al'umma annabi ba su bacewa ga baki ɗayansu su yadda su bar musulunci har zuwa ainihi lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai kawo ƙarshen wato lamari. Sannan akwai abinda malamai suka ruwaito wato na ganin Allah subhanahu, kamar yadda ni faɗa ɗazu, ya kafa misali shi wanda shi kuma Muhammadu Rida Muzaffar ya faɗa, yake cewa wanda duk ya zo da akasinsa wato kafiri ne, shine ganin Allah subhanahu a ranar kiyama. Kamar yadda ainihin Mujaddiduddin Sheikh Usman bin Fodi cikin littafin sa Ihya'us Sunnati da littafin sa wato ainihi Usuluddin yake cewa wa asbata jannata bi qawlihi, wato a cikin babu mai bayani akan wato matsala ta tauhidi, wa asbata jannata bi qawlihi wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ya tabbatar ma wato cewa mu'min da aljanna da nassin Qur'ani da yace Allah zai saka musu saboda hankulin su na yi masa da'a a duniya aljanna da kuma wato ainihi alhariri da za su sa a ciki. Yace wa asbata ru'yatul mu'minina lahu ta'ala fil akhirah bi qawlihi, kuma ya tabbatar da cewa mu'minai za su ga Allah a ranar kiyama da faɗarsa cewa wujuhun yawma idin nazira ila rabbiha nazira.
Wato wasu huskoki a wannan rana wato masu haske ne, za su yi ta haske, ila rabbiha nazira, masu dubi ne zuwa ga ubangijinsu. Wannan dalili wato yana ɗaya daga ciki. Sai ƙarshe Shehu Usman ya ce wajibu ala kulli mukallafin an ya'taqidaha kama ja'at, kuma yana wajaba ko ne mukallafi ya yi itikadi da wannan. Wato dole ne, wajibin darura ne na addini ko wani musulmi ya yi itikadi da cewa za a ga Allah wato a ranar alkiyama. Ya faɗi wannan a cikin wato Ihya Sunna da kuma littafin sa Usuluddin. Lokacin da muka ga cewa shi wannan malami na Shi'a Muhammadu Rida ce ana ganin Allah, to shi matsayin kafiri ne wato da Allah bai, wato bi ma'ana kuma ya jahilci haƙiƙanin Allah. So babu shakka wannan wato an samu karo tsakanin malaman sunna da na Shi'a akan wannan larura, akan cewa ganin Allah wajibi ne itikadi da shi saboda yana cikin wato darura. Lokacin da Muhammadu Rida al-Muzaffar shi kuma ya yanke mana hukuncin cewa duk wanda ya ce haka nan kamar yadda Mujaddadi ya faɗa, to matsayin fa huwa bi manzilati kafirin bihi, wato manzilarsa wato bai da bambanci da wanda ya kafirce ma Allah kuma ya jahilci Allah su bi. To da wannan wato bayani da malaman sunna suka yi, wanda duka tauhidi na malaman sunna da ka samu littafin aqida na Ahlus sunna duka za ka ga wannan wato sukan zo da shi da hadisai wanda yake mutawatirai ne akan wannan, wato akan tabbatar da cewa za a ga Allah subhanahu wata'ala. Sai muka ga Muzaffar ya kafirta wanda ke da wannan aqida, tare da malam ya daɗe yana wato bayani akan cewa kufurin ne duna kufurin, wanda malam bai kawo mana littafi inda cewa abin da shi Muzaffar ya faɗa a nan abin da yake nufi akai ne kenan, ko kuma abin da shi ainihi Aliyu Murtada ya faɗa abin da yake nufi kenan, wato da sauransu ba. Saboda haka wato wannan yana nuna Shi'a suna kafirta ahli sunna akan imani da cewa an ga Allah, Allahumma ko da akan kufurin duna kufurin ne, ko kufurin ne sarahatan cewa kafirci ne tsintsa, ko kuma kafirci ne ƙarami, ala ayi halin wato wannan yana nuna cewa ba akan wato tafarki sunna suke ba. Ko da an ɗauka cewa kafirci ne ƙarami ko kafirci babba, to wannan yana nuna cewa ba akan tafarki ake ba. Wanda yake malaman sunna su kuma sun tabbatar wannan yana cikin ainihi aqida wadda take ta darura a tabbatar da ita. Da wannan wato muke ganin cewa wato wannan kafirci da Shi'a suke liƙa ma ahli sunna, ko da ala tawilin malam na kufurin duna kufurin, to muna ganin su ne suka yi cancanta da shi ba ahli sunna ba. A wannan a taƙaice kenan insha Allah.
To, assalamu alaikum. Ina ga shissa dan in gwada ma malam wani darasi da zan kawo mai jerin abin da ya zaɓo, dan in nuna mai mas'ala guda ta ya raba biyu. Sai na ce a yi magana a kan farkon magana, menene matsayin musulmi ga 'yan Shi'a. Kaga yanzu in muka duba nafsi shi abin da malam ya faɗa a can, shi ya komo ya faɗa muna a wajen da muke so ya ba mu dalili akan musun daruriyatuddin. Kuma sarai malam ya san ya faɗi waɗanda maganganu, amma bari in faɗa wa malam abun da la'alla ko in la'akarantar da shi abun da bai la'akari da shi ba. Abin da ya faɗi ba daruriyatu dinul Islami ba ne, daruriyatul mazhabul Islami ne. Takhaliti malam ya samu bai bambance ba ga ma'anan miye daruriyatu dinul Islami, wanda in kai ka shigo, in baka yi ba ka fita. Miye da duran mazhaba wanda in kai yadda da haka kake dan kaza. An fahimce ni ai. Amma in baka yi haka ba kai ba kaza ba ne. Kamar yadda muka ce wanda ya da imamanci dan mene? Dan Shi'a ne. Wanda ya da imamanci dan mene? Dan sunna ne. Ba maganan kafurci da musulmi dan me imama ba ta cikin daruriyatu dinul Islami, daruriyatul mazhab ne. Amma bari malam ya ji a littafin nan dai a Shi'a fil Mizan na Jawad Mughni.
A shafi na 551 ya ce daruriyatu dinul mazhab, an gani? Afwan, daruriyatu din wal mazhab, ad-daruriyatu din wal mazhab. Miye darura na addini wanda in ba kai ba ka kafurta? Miye daruran mazhaba wanda kanshi ba ka kafurta? Malam, bari maka mulahaza ka gane, baka gane maganan bai, baka iya rarrabe su ba ne. Al-muslim da yawa ya ce al-muslim man saddaqa muqtani'an bi kulli ma iqtarahu al-islam min al-usul wal furu'. Musulmi shine wanda ya gaskanta, ya natsu da duk abin da musulunci ya gitto na asali da reshe. Wal usulu sai ce salasa. Usul kwara uku ne. Mu usulu dini gun kwara uku ne waɗanda. Wayannan usul ɗin da ake musulunta ko a kafirta da su, na ɗaya at-tauhid, na biyu annabta, na uku alƙiyama. Sai Imam ya ce faman shakka fi asalin minha, ko yi kokonton Allah ko annabta ko alƙiyama, au zahala anhu, ko ya shagala da gare shi, ƙasiran, ya yi iya ƙoƙarin shi, a gane? Ya yi iya ƙoƙarin shi bai gano ba, au muƙassiran, ko a'a, daman ya gano haka ne bai samu ba, falaisa bi muslim, bai shigo cikin layin musulmi ba. Dan Shi'a ne ko dan sunna ne, in dai baka yarda da Allah ba, baka yarda da annabta ba, baka yarda da alƙiyama ba, sunanka kafiri. An kiyaye? Sai ke cewa wa man amana biha jami'an, duk wanda ya yarda da waɗanda abubuwa uku, ya ce jazaman, yanke, fa huwa muslim, sawa'an kana imanuhu an nazarin aw ijtihad. Duk dai imanin sai zama da nazari ko da ijtihadi. To malam, wannan shine usul na me? Na aqida, wanda da shi ake shiga musulunci kuma shi ke hidda ga musulunci. To sai Rida Jawad Muguniya ya zo akan maganar daruriyatul mazhab. Miye darura na mazhabi wanda shi ko baka kafirta a kansa? Sai ce daruriyatul mazhabi inda Shi'a ala nau'aini. Na karanta su. Yace na ɗaya imama, fa yajibu ala kulli shi'i imami isna ashari an ya'taqida bi imamati isna ashara imaman, wa man taraka tadayyun bi imamatihim aliman, duk wanda bai yarda da imamanci a'imma 12 ba, ya sani, am jahilan, ko ya jahilta ne, yake cewa to wannan fa huwa inda Shi'a muslimun, wannan gun yan Shi'a musulmi ne. An gane? Gairi shi'i, ba dan Shi'a ba ne. Saboda haka sai malam ya tafi domin kurewar lokaci, sai malam ya tafi cewa kamar magana akan cewa ana ganin Allah ranar kiyama, kawun magana na cewa shin har farkon wannan ƙasar tsagewa ya fito Allah annabi ne, ko kamar maganan cewa annabi yana gani bayansa kamar da yake gani gabansa, wannan daruriyatul mazhab ne, ba sa kafirta ka. Da haka in malam yana maganan inkar daruriyatul dinul Islami, yadda ni faɗi baya ban canza ba, zan canza ba. Ba mu yarda ba da dan ka ce ana ganin Allah kai kafiri ne. Kufurun dunal kufur. Ina nan ban daga ba kuma ba zan daga ba. Saboda haka abin da kawai malam zai yi, in ya san dan Shi'an da bai yarda da Allah ba, in ya san dan Shi'an da bai yarda da imamancin manzon Allah ba, in ya san dan Shi'an da bai yarda da alkiyama ba, to tabbas kowaye ka'inun man kana kafiri ne. Waɗannan su ne usulul dini malam wanda ake musulunta ko ake inkari a kahirta gunmu. Amma waɗancan daruriyatul mazhab ne, bai shafe ka ba, abu ne da zai raba waye dan Shi'a, waye dan sunna. Domin duk tambelenka, in dai addini za ka yi, ka yarda da Allah guda ne, ka yarda da manzo Allah, ka yarda da alƙiyama. Maganar imamai ba mu sa su a usul na daruriyatu dinin Islami waɗanda da su ake musulunta ko aka kafirta ba. Allah ji kamar abin da ka kawo mana, mu ba daruriyatu dinin ba ne, daruriyatul mazhab ne kake mini magana. Yanzu ka komo ma sulbu in maudu'i, in kana da wani abu wanda ba na mazhaba ba, na aqida da ɗan Shi'a sun kafirta, malam muna saurare, za ni karɓe shi da hannu biyu.
Malam ya kare?
A'a, na dai baka lokaci, je kawai. Ba ai ba dole sai na cinye lokacin ba, saboda lokaci Yawwa, na baka lokaci.
na da sauran minti 4.
To, alhamdulillah. Malam ya yi bayanai ta yadda Wato malam ya karanto ƙa'ida a wajen 'yan Shi'a akan cewa wannan baya cikin lalura wato ta addini a wajen 'yan Shi'a. Tare da cewa kamar yadda na faɗa, duk da malam ya ce baya cikin larura na addini kamar yadda shi Jawadul Mughniyya ke faɗa, amma kuma har yanzu ba zan gushe ba, wato ina tabbatar da wannan na magana wato ainihin shi Muhammadu Rida al-Muzaffar, wanda wannan malami ya cimma martaba ta zama mujaddadi a duniyar Shi'a.
Menene mala ya zan me? Mu?
Wato da shi a Muzaffar ana masa taken mujaddadi a duniyar Shi'a.
Mujaddadi.
Mujaddadi. Shi wannan mujaddadi.
Mujaddad ko?
Wato shi ya yanki wannan hukunci na cewa duk wanda ya ce ana ganin Allah to kafiri ne. Shi ne malam ke cewa
Ilahi.
ai ba masaba zarura ba ce ta Shi'a akan wannan. Wanda ya yarda da su shi dan Shi'a ne, wanda bai yarda da su ba a abin nan, wanda bai yarda da su ba shi ba dan Shi'a ba ne.
Khalas.
Tare da cewa kamar yadda ni faɗa ga abin da ya faɗa, ban sani ba da shi da malam wane ne ya fahimta, mujaddadi ko kuma shi malam Sama'ila.
Mujaddadi.
Na a dangane da wannan, wato malamanmu da suka faɗi wato bayanai sun dai wata magana cewa na ittafaqa alaiha, wato matsala fi ru'yati rabbihim tabaraka wa ta'ala bi absarihim jahara kama yura al-qamar laylatul badri wa tajalliyati lahum. Wato imani da cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala, muminai za su ga Allah subhanahu wa ta'ala da idanunsu, kamar yadda wato idan ka ga idan wata ya fito ba za ka yi tururi ne a wajen ganin shi ba. To malam ya yi bayani ya ce wannan matsala ta ganin Allah, muminai za su ga Allah kamar yadda mujaddadi ya tabbatar da ita, ya ce ittafaqa alaiha. Ina karatu daga cikin littafin Hadil Arwahi ila Biladil Afra na Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi, yake cewa ittafaqa alaiha al-anbiya wal mursalun wa jami'i sahaba wat tabi'un.
Na wani marubuci.
Dukkanin annabawa da manzanni na Allah subhanahu ta'ala wa jami'i sahaba wa tabi'un, da dukkan sahabbai da tabi'ai sun yi ittifaki akan wannan. Wa immatul Islami ala tatabi'il qurun, da shugabanni na musulunci wato karni bayan karni. Wa ankaraha ahlul bid'i al-mariqun, amma yan bid'a sun yi inkarinta, wato waɗanda suke mariƙai daga addini. Wal jahamiyya al-mutahawwikun, da ainihi jahama, wato jahamiya waɗanda suke wato masu shaci faɗin wato zance. Wal fir'auniyatul mu'attilun, da ainihi masu fahimta ta fir'auna masu ta'adilin nasi. Wal batiniyya allazina hum min jami'il adyan munsarifun, da ainihi batiniya waɗanda su sun hita ga dukkan addinai. Wa rafidatul ladina hum, da rafida wato yan Shi'a, allazina hum bi haba'il shaytan mutamassikun, waɗanda suke riƙe da wato yagiyoyin shaytan. Wa min hablil mutaqaddiun, wa min hablillahi munqadiun, waɗanda suka kace kansu daga yaggiyar Allah. Wa alama sabbati ashabi rasuli sallallahu alaihi wa alihi akifun, waɗanda kuma suka yi wato tsaye akan zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wali sunna wa ahliha muharibun, wanda suka zamo masu fada da sunna da mabiyan sunna. Wali kulli aduwwin lillahi wa rasulihi wa dinihi musalimun, masu ainihi miƙa waya da goyon baya da taimako ga duk wani makiyan Allah da ya bayyana da zai fada da musulmi. Wa kullu ha'ula'i an rabbihim mahjubun, duka waɗannan da Shi'a Rafida da Jahamiyya, wato dukan su abin sha makancewa ne daga ubangijinsu, wa an babihi madarudun, abin korewa ne ainihi wato ainihi daga kofarsa. Bi ma'ana, malam na son ya tabbatar mana cewa wannan aƙida ce wadda take tabbatatta, babu waɗanda ke musunta sai waɗanda suke wato mariƙai da suka haɗa da Shi'a da Jahamiya da ainihi Mu'tazila, waɗanda suke dukan wato ƙungiyoyi ne na wato bid'a. Wanda malam ya kawo hadisai masu dama akan wannan, wanda sun cimma haddin tawatur, wanda ba za mu samu lokacin cikakke na karanta su gabaki ɗaya ba ko karanta su gaba ɗaya ba. Amma menene ya kai su haddin tawatirin da ake ganin ƙaryata shi wato yana tuhumar musuluncin mutum? Malam ya buɗe faslun, akwai hadisi, wato hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya rawaito akan wato za a ga Allah a ranar kiyama. Ya sake buɗe fasali, hadisi Abi Huraira wa Abi Sa'id al-Khudri. Ya sake buɗe fasali, hadisi Jarir bin Abdullah Badri. Ya sake buɗe fasali, hadisi Suhaib Rumi. Ya sake buɗe fasali, hadisi Abdullah bin Mas'ud. Ya sake buɗe fasali, hadisin Ali bin Abi Talib. Ya sake buɗe fasali, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Ya sake buɗe fasalin hadisi Adi bin Hatim, hadisin Anas bin Malik, hadisin Buraidah bin Husayb, hadisin Abu Razin al-Uqaili, hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin Abi Umama, hadisin Zaid bin Thabit, hadisin Ammar bin Yasir, hadisin Aisha, hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Amara bin Ruwaiba, hadisin Salman al-Farisi, hadisin Huzaifah bin Yamani, hadisin Ibn Abbas, hadisin Abdullah bin Amr, hadisin Ubay bin Ka'ab, hadisin Fadalah bin Ubayd, hadisin Ubadah bin Samit. Wa'annan duka wato sahabbai ne waɗanda aka karɓo gare su cewa za a ga Allah wato a ranar kiyama. Sanadiyar haka wato ainihi muke inkarin wato ainihi Shi'a, fahimta Shi'a da suka tabbatar da cewa ba a ganin Allah tare da duk waɗannan taron hadisai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da nassin Qur'ani ya tabbatar, wato aka Shi'a wannan matsayi. Saboda haka ina ganin ba muhallin kila sai mun ta karanta hadisan ba, da yake bayanan a fili suke. Malam kuma ya gamsu da cewa lallai su Shi'a ba su yadda da wato za a ga Allah ba. Ina ganin a mukaddamar malam da zaman da muka yi na farko, kamar yana cikin abubuwan da ya faɗa cewa ba a ganin Allah. To sanadiyar haka malaman sunna da suke da wannan aƙida cewa lallai hadisai mutawatirai akan wannan matsala, wato suke tuhumar Shi'a da inkarin su, to mai da martani ne ga Allah da manzo wato akan wannan. Sanadiyar haka wato ake ganin Shi'a mariƙai akan wato wannan fahimta. Saboda haka da yake malam ya ce muna su a nasu ka'ida ga abin da su suka fahimta, amma mu abin da dama an maudu'in idan ba a manta ba, me yasa muke ce ma Shi'a kafirai? To shi ne muka ce wannan yana ɗaya daga cikin dalilai. Allahumma su Shi'a ba yana cikin wato ainihi darurar da nasu ka'ida na nasu usul ko bai ciki a wannan, wato bai cikin namu tsari. Amma abin fahimta shine mu ahli sunna me yasa na insha Allah.
Lokaci ya
To, salamu alaikum. Daga farko dai abokina Malam Muhtar da kamar ya ɗauki kalmar nan da ake ba na laƙab da ake yi wa Rida Muzaffar, Malam yana cewa mujaddadi ko? Yawwa, daga farko mulahaza wani abu ne da ya kamata duk makaranci ya kiyaye. Akwai bambanci tsakanin mujaddadi da mujaddidi. Malam ya karara min mujaddadi, mujaddadi. Gaskiya bisa haɗa'u ake cewa haka, ba haka ake kiransa ba.
Ana kiransa ne mujaddidi. Domin in ka ce mujaddadi, ka zo da shi a bisa ma'aunin mafa'ulun bi, ismul mafa'ul ne. Shi ko ismul fa'il ne, yalla shi kake nema mujaddid ba mujaddad ba. In ka yi ka ce mufa'al, mufa'al, to ya koma mai ismul mafa'ul. Amma in ka ce mujaddid, mufa'il, ya zo a bisa ma'aunin ismul fa'il. Saboda ka sadda ka ce wa shi Usman mujaddadi, ka ce abin sabuntawa shi yake nufi. Amma in ka ce mujaddidi, mai sabuntawa, to tajdidi kuma ba dole ba ne sai ka zan wani in yalla yana kana mai kayan kada ya zan wani wali ne, ba shi ba ne. Ko da tarihi wannan ka shahara ka zo da wani abu sabo, ana kiran ka mujaddidin tarihi. Ba wani laƙab ba ne wanda yake na annabta ko abin da ya kama da wannan. Sannan mun jiya da malam ya lissafa mu yan bid'a mariqun daga addini, masu riko da igon shaidan wa ma ila zalik, inna billahi a'izu. Saboda haka a duk game da waɗannan abubuwa za ni bar su a hannun tsakaninmu ne da malam. Alhakim huwa Allah, mai hukunci shine Allah. Amma a gurguje, kada in bata malam lokaci, ni na faɗa mai cewa abin da muka so malam ya ba mu da duran addini, wannan maganan ganin Allah ko ba a ganin Allah mas'ala ne na nazariya mai zaman kanta. Inda malam ya sata a cikin wannan abin da ya tsara, sai mu zauna yanzu mu yi magana shin ana ganin Allah ko ba a ganin Allah. Kai ka tabbata kun yarda ana ganin Allah, kuma ka tabbata mu mun yarda ba a ganin Allah. Mun yarda da kwacce ana ganin Allah ba ya hita addini ba ne. Kai ko ka yarda da kwacce ana ba a ganin Allah ya fita addini. Ya kani a nan ba abin da zai faɗa malam. Ni abin da ke jira kawai malam ya bani da duriyatu dinil islam, dan shi'a guda wanda ya inkarin samuwar Allah ko annabi ko kuma alkiyama, amma ganin Allah da imamanci waɗannan ba su kahirta mutum gungu. Da in bata maka lokaci malam, in akwai su in ba kuma kitar wannan mawdu'in malam, dama abin guda ne da haka ne haɗa maka su. Kaga yanzu ai ta bayyana, kaga ne haɗa maka islam, matsayin musulmi, ni kawo mata zuriyar islam a baya, kaga sai sun ka bayyana gare ka abu guda ne. Da haka matsayin mawdu'i guda ne malam ya raba biyu, shi sa kaga muna ta zagaye. Ni na kare magana ta. Abinda kawai muke so malam ya ba mu, in dan shi'a bai da Allah ba, ko ko dan shi'a bai da manzon Allah ba, ko ko dan shi'a yanka ne alƙiyama, mugun mu shine kafirci. Amma baka yarda ana ganin mugun mu ba kafiri kake ba. Baka yarda da ka yarda ana ganin Allah, mugun ba kafiri kake ba. Da haka da duriyatul mazhab ne malam yake magana. Ka kamin da duriyatul din, wanda su ake shiga da su ake fita. Wannan furu ne malam, ba da lokacin da za a bata.
Na'am, alhamdulillah. Masha Allah. Na farko malam ya yi ƙoƙari wato yi min mulahaza akan maganar da muka yi, wadda kalma ce wadda muka dora magana akan matsalar mujaddid da mujaddad. Wato ina ganin da na ɗauko littafi ina karantawa na larabci nake magana akan wannan, kila malam na iya mini gyara, da yake bayani nake yi da Hausa. Ban sani ba a Nijar, munan a nan idan mun ari wannan kalma ta mun hausantar da ita akan cewa idan za mu magana da Hausa mukan ce mujaddadi shi. To ina ganin wannan ina magana da shi ne a babin Hausa nake yi ba larabci ba. Saboda haka da kila na ɗauko littafin larabci in karanta, ni karanta shi mujaddadi, to wannan malam na iya wannan dogon mulahaza. Ina fatan malam ya fahimci wannan. Na biyu, malam ya bani akan ka'idar cewa su a wurinsu idan ka ce ba kai ba a ganin Allah, idan ba kai da ana ganin Allah ba ko ba a ganin sa ba kafiri kake ba. Amma ni abin da ke bani mamaki kuma malam ya rufe da cewa furu'a ne wanda bai cikin wani tsari. Lokacin da niga shi Muhammadu Rida da ya faɗi wannan magana, abin da ya ce aqidatuna fillahi ta'ala, aqidatuna fillahi ta'ala, aqidan mu dangane da Allah. Shi kuma malam na ce min in kawo wani matsala game da cewa su abin nan kaza yarda da Allah ko annabta ko menene da sauransu. Wannan aqida ce dangane da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Muzaffar ya yanke hukuncin kahirci ga duk wanda ya liƙa ma Allah waɗannan, saboda ana magana akan siffa wadda bata dace a liƙa ma Allah ba a fahimci in shi'a a gane shi.
Don haka aƙida ce ake magana akan Allah. Abin mamaki sai malam na ce mai matsala ce ta furu'a. Me ya ɗauki aƙida ce wannan a ƙa'idul imamiyya ko ni ko malam gudan mai mahauci. A ƙa'idul imamiyya, aƙida a ƙa'idul imamiyya, aƙida ce ta in imamiyya, aƙida kuma shine usulul dini. Kuma idan aka yi sa abin aqidatuna fillahi ta'ala, game da Allah. To yana magana furu'a nan? Kaga wannan ba dai yake da hukuncin zakka da sauran abin da malam ke magana akan furu'a ba. Kuma akan haka ne shi yasa, saboda abin na da alaka da Allah, shi yasa Muzaffar ya yanke hukuncin kahirci ga duk wanda ya liƙa ma Allah cewa ana ganin sa. Saboda haka magana malam ya ce wai in zo da wani abun da yake na abin da ya shafi da zuratul din saboda wannan furu'a ne, ina ganin na tabbatar da shi wannan malamin ya shi malam fahimta shi'a, kuma shi isassa akan ya san shi'a ne, shi yasa rubuta aqida akan in shi'a imamiyya cewa kuma duka kun yarda da ita. Ba a cikin littafi na kawo ba, bale malam ya ce ai wasu ne makiya suka je suka rubuta, na zo na lazimta mai dole sai ya yarda. Ba littafi na ba ne, littafi ne duk dan shi'a imamiyya ya yarda da wannan littafi a kaidar imamiyya na shi Muzaffar. Kuma aqida a babin Allah ya kawo ta, ba a wani babi ba. Wannan kenan insha Allah. Da yake kamar yadda nake cewa matsala ce wadda ba dole ne wadda shi'a suka tsaro dole haka sunna za su tsaro ba. Akwai abin da ku a wajen ku kafirci ne, mu a wajen mu ba kafirci ba ne. Kamar yanzu cewa ganin da shi Muzaffar ya ce wanda ya ce ana ganin Allah kamar yadda ake ganin wata kafiri ne, kaga mu a wajen mu kuma gani ne ba kafirci ba ne. So kuma abin da maudu'in tattaunawa tun asali da malam su suka sa ta shine dalilin kahircin shi'a. Me yasa malaman sunna ke ce ma 'yan shi'a kafirai? Saboda haka mu ba sharadi ba ne wai dole sai a ka'idar da malaman mu ke amfani da ita wajen su kafirta dole sai ta muɗabaka da abin da su 'yan shi'a su kuma malaman shi'a su kuma suka tsara. Saboda haka malaman sunna sukan yanke hukunci bisa ga ka'idar abin da su suka gina kai. Kuma malam wato ainihi shi ma kansa ya saba, domin abin da shi malaminsa ya faɗa ba abin da malam ke faɗi ba kenan. Saboda haka wannan kenan insha Allah, wanda kamar yadda muka ce malam ya ce saboda lokaci muna iya zuwa ainihin gwada ta gaba, amma wannan shine ainihi kanta a taƙaice.
To, bismillah, muna
Ban san wace menene next?
To, muna da sai mu
Ne yake suna da gaske. Malam, na gode da kai muna wannan ka nuna karamcin ba mu wannan lokaci don mu tafi gaba ga wata matsala ta gaba, kada ya za a zo an ci lokaci ba ɗilan haka. Yanzu yana ji mana matsala ne na Alkur'ani ko? Haka ne yana ji ko?
Eh, haka ne.
To mu je malam.
Na'am, masha Allah. Alhamdulillah. Na'am. Matsalar mu ta gaba ita ce matsalar da ta shafi wato Alƙur'ani mai girma, wanda yana daga cikin abin da ahli sunna suke yanke ma shi'a hukunci wato na kafirci a kansa, saboda shi'a wato suna da tuhuma mai ƙarfi akan wannan Alƙur'ani da wato ainihi musulmin duniya ba su da wani abu da aka ce ma Alƙur'ani a duniya in ba shi ba. Wato a duniyar musulunci musulmi ba su da wani ƙur'ani saɓanin wannan, wanda ke farawa da suratul
Irin wannan ko?
Yawa, wanda ke farawa da suratul Fatiha ya ruhi da suratul Nas, wanda malamai na ulumul Qur'an suke kiransa mushaful Usmani, wato ƙur'ani wanda aka haɗa shi aka tabbatar da shi kamar yadda yake da Yawwa, da hannuna.
Wannan ne ma na waɗin ne.
Dan buɗe mana naka.
Da hannun malam. Ana kiransa mushaful Usmani. Me yasa malaman ulumul Qur'ani ke kiransa mushaful Usmani?
Ga ƙarshen na.
Domin wato malaman ulumul Qur'an sun yi bayanin cewa a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu ta'ala karɓi rayuwarsa, Qur'ani kamar yadda yake haka babu shi ƙasa. Lokacin da aka fara wato yaƙe-yaƙen ridda, waɗanda suka yi ridda, sahabbai sun yi shawara ƙarƙashin jagorancin ainihi Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu akan cewa a haɗa Alƙur'ani daga mahaddatan sahabbai da waɗanda suka rubuta domin wato tausaya mana mu da za mu biyo baya gare su, da kuma cikawa ga alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala da ya magana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Bayan an yi wannan marhala ta farko a zamanin Sayyidina Usmanu, sahabbai Allah ya yarda da su tare da waɗanda suka yi imani na tabi'ai sun je yaƙi a ƙasashen wanda wato faɗaɗa futuhat da musulmi suka yi har zuwa a ƙasar Armenia. A daidai wannan lokaci aka samu wani saɓani nan wato yadda ake karanta mushaf ɗin tsakanin su, wanda ya ce ga yadda kaza yake, wanda ya ce ga yadda kaza yake. Huzaifatu bin Yamani radiyallahu ta'ala anhu ya baro taron wato mujahidai a can, ganin matsalar da ke faruwa ya dawo ya ba ainihi wato Amirul Mu'minin Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu shawara cewa wannan wato a mai da Qur'anin kamar yadda wato muke ganin sa haka, cewa akan mushafi guda wanda zai ittifaƙin musulmi. Yace idan mu sahabbai muna da rai an fara samun irin wannan saɓani, to bayan mu ba mu san abin da zai biyo baya ba. Akan wannan Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya haɗa kwamiti da za su ainihi wannan ƙarƙashin jagorancin sahabi Zaid bin Thabit radiyallahu ta'ala anhu, wato suka yi wannan aiki. Abinda da ke wato sa mu yi tuhuma da Shi'a akan Qur'ani shine da shi Sayyidina Usmanu Allah ya yarda da shi, da Sayyidina Umar Allah ya yarda da shi, da Sayyidina Abubakar Allah ya yarda da shi, da Zaid bin Thabit al-Ansari wanda shi ya chairman na kwamiti na haɗa wannan Alqur'ani, duka a wurin yan Shi'a munafikai ne. Wannan ya sa muka ga ba zai yiwu ba a ce waɗanda suka haɗa kwamiti na haɗa Alƙur'ani idan ba godiya ba tsinuwa. Ko da buhun gero mutum ke baka ko buhun dawa wanda za ka ci tuwo ka tuci, muna ganin irin yadda mutane ke dambe da ɓace-ɓace da kuwace-kuwace da har sare-sare da adduna saboda irin wato rabon Murtala da wazo biya da sauran abin sa'in gumi. Don mi? Tun da wani ke kyautata mini kowa ba zai taɓa shi gabana ba. To sai muka ga cewa ban san wata kyautar da Allah subhanahu wataala yawa wannan al'umma a cikin addinin musulunci da ta wuce kyautar Alƙur'ani ba. Kuma sai ya zama waɗanda suka haɗa wannan Ƙur'ani, kwamitin haɗa su duka a wajen yan Shi'a ba fasikai ne, ba musulman ƙwarai ba ne. Sai na jefa muna alamar tambaya, anya Shi'a sun yarda da wannan Ƙur'ani da su wannan kwamiti su suka haɗa shi? Idan sun yarda, menene matsayin 'yan kwamitin? Idan kuma 'yan kwamitin ba mutanen ƙwarai na ba, ba mu ganin cewa shi ma Ƙur'anin an yarda da shi. Idan kuma yana yiwa hankali na ɗauka cewa an yarda da 'yan kwamitin da suka haɗa da Ƙur'ani, abin nan shi Ƙur'anin an yarda da shi, amma waɗanda suka haɗa shi su ba a yarda da su ba, to sai mu rasa ina masu imanin da annan da Allah ba zai amfani da su su yi masa aiki ga haɗa Ƙur'anin sa ba sai waɗanda suke munafukai. Mu ko mun tabbatar da cewa lallai waɗanda suke fasikai munafukai ba Allah ba zai ba su wato kwangilar haɗa Ƙur'anin littafin sa mafi tsarki a cikin littattafan da ya aiko a duniya ba. Saboda haka wannan ita ɗan tuhumar da muke da mai ƙarfi akan cewa lallai yan Shi'a suna tambaba akan wannan Ƙur'ani, ba don komi ba saboda tuhumar da suke wa kwamitin farko da kwamiti na biyu da suka haɗa wannan Alƙur'ani mai girma. A taƙaice wannan na ina da minti 4 na wannan yana cikin wato ainihin tuhumar mu mai ƙarfi, don saboda mu muna ganin abubuwa ne wanda suke mutalazimai guda biyu. In ma dai kwamitin nan su zan ɓatacci, ba mutanen ƙwarai ba ne kamar yadda Shi'a suke siffanta su, tare da Ƙur'anin da sun kai duka akwai dasisa ciki, don bai yiwa munafiki ya yi maka addini Ƙur'anin da za ka wa Allah bauta, wanda yake shi ba mutum, shi bai imani da Allah ba, Amma kuma ya zo ya haɗa ma Ƙur'anin ka lahiya lau don ka wa Allah bauta ka shiga aljanna. Wannan hankali ba zai ɗauke shi ba. Saboda muna gani na a hankalce jidalin da ake ta yi da mutanenmu akan matsalar polio, su ce ba su yarda ba. Ko? Don mi? Saboda su suna ganin cewa bai yiwa bature ya zo da wani abu. Tare da cewa akwai malamai da dama suna ta bayani cewa ai bai da komi, ba matsala da sauransu, akwai dalilai da sauransu. Amma su mutane su shine bai yiwa bature ya zo da wani abu da sunan magani, kana musulmi ya baka, kuma kai ka buɗe ciki ka sha da sunan lahiya lau. Wannan yasa mutanen mu suke ta turjiya. Saboda haka mu muna ganin in dai kwamitin nan suna da matsala, to mu ba mu ganin hankali salimi zai ɗauki cewa su zauna su tsara mana addini littafi lahiya lau da Allah ya saukar da shi don mu zo mu yi ibada mu shiga aljanna, su ko ranar kiyama su yi wuta. Saboda haka wannan shine wato mulahaza ta farko akan kafin mu ji gaba. In ma da yana da wannan shi.
Malam, yanzu alhamdulillah mun zo ga maudu'i na huɗu nake ji ko na uku? Na uku shine Alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Banna ba ta zo ma Alƙur'ani ta bayansa kuma ba za ta zo ta gabansa ba. Tanzilun min rabbil alamin, littafin da yake saukakke daga mai renon talikai. Mu Shi'a Imamiyya da kuma duk inda ɗan Shi'a Imamiyya yake ya tafi akan littafin Allah tsararre ne, kiyayayye ne, katangantacce ne. Duk wanda ya ce ƙur'anin nan ba shi ba ne, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya narkon azaba a kansa. Duk wanda ya ce ƙur'anin nan ba haka yake ba, to Allah ya narkon azaba a kansa. Na ɗaya, kamar da malam ya ce yana fara da suratul Fatihatul Kitab, da gaske ni ma wanda na fito da shi daga can haka yake. Na san dai ba da kofi ɗin malam yake hannuna ba, kuma na zo da shi ne dama don muhawara da kuma in karanta. Ga ana iya ganin suratul Nas, kuma shi ne dai rasmul Usmani, wanda in na faɗa ba zan yi ƙarya ba, in ka riƙo ɗan Shi'a yalla miliyan 10 wannan kwafin gare su, saboda alhamdulillah Saudiya ta ba kowa kwafi, ba wanda ban zato ya bai samu, sai dai in ka ƙi mika hannunka, amma kowa Saudiya ta ba shi kwafi. Wannan ba matsala. Saboda haka mu 'yan Shi'a, malam ya kawo magana,
Sai Allah gata malam.
Malam ya kawo maganan cewa yana tuhuman mu akan cewa akwai Usman, akwai Zaid bin Sabit, ya kawo jigajigan sahabban da sun kayi suka ce aka ce sun haɗa Alƙur'ani, mu kuma mun ce munafukai ne. Wannan mas'ala mas'ala ce ta Ashi'a wa sahaba. Yanzu muna bisa mas'alan Alƙur'ani. Shi dai Alƙur'anin nan mu a iya sanin mu, zan iya malam mulahaza gaskiya cewa ko da annabi ya bar duniya ba a rubuta Ƙur'ani ba, ba gaskiya ba ne, siyasa ce kawai.
Kamar yadda yake haka.
Ala jikan malam ya bani lokaci ɗan gai magana zai koma hannunka. Mun yarda da cewa Imamu Ali alaihi salam yana rubuta ma annabi mi? Mu'awiya yana rubuta mi? Alhamdulillah. To abin da kullun yanzu in yi bayani a rubuta kuma in bar duniya babu shi. Kullum an ka saukan da aya da dare ko da rana, an ce akwai katibul wahayi ko har ma Mu'awiya katibin wahayi ne, kuma annabi bar duniya Qur'anin bai rubuce. Wannan wasa da hankali ne bala. Yana da kyau mu sake nazari, mu daina yaudaran kanmu. Fa wallahi summa wallahi inni lasadiqun. Masu yada cewa 'yan Shi'a na da wani Alqur'ani, Na rantse da Allah da yana duniyar sama da sun sa NASA ta ɗauko musu shi ta kawo.
Nilesat.
Yawwa, muna kira NASA.
Nilesat.
Nilesat. A wannan ni ina maganar wannan ƙungiyar da wannan abin ganin masu roka ɗin na masu zuwa sararin samaniya. Ita nake magana ni. Wannan abin da masu kai Yawwa, NASA ake kiransu.
NASA, yes.
To da akwai Qur'ani ga 'yan Shi'a sun kaje suka ɓoye shi a duniyan wata a zamanin nan, da Allah nake ma rantsuwa da sai sun sa Rasha ko American ta zakalo musu ta kamun ta kafin Qur'ani nan. Saboda haka mu tambayan mu a nan, kafin ma mu tafi akan maganan sahabbai, wa rubuta wa bai rubuta ba, wata magana ce fa fada duk an yi magana akan ta. Da gaske Usman ya rubuta Alqur'ani, amma kada mu manta ya aro Qur'ani ga Hafsa. In ba Qur'ani rubuce, ina Hafsa ta samu Qur'ani? Ga Hafsa. Sai ta ce mai sai ya rantse cewa zai maido mata shi, ya mata rantsuwa wallahi zai maido makwafinta, sannan ya mika mata. Ina fata gane. Saboda haka yanzu mu abin da muke tambaya a nan, malam, ana la adri wala munajjamun yadri, ni ban sani ba, kuma ban tsammanin wani masanin tauraru ya san haka. Malam ya nuna min yadda wani abu ke da marubutan da duk sadda ya sauka da dare ko da rana sai an rubuta, sannan kuma manzon Allah ya bar duniya bai cika ba. Bismillah malam.
Alhamdulillah. Wato na farko mun fahimci, in muna iya fahimta daga maganar malam, malam wato yawa magana ta wata balangwama wadda zan walwale ta tun kafin in ci gaba. Balangwama kuma ita ce, ni abin da nace sai da ni daga wannan Alkur'ani gashi, nice ko da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya ba a haɗa shi jumlatan kamar yadda muke amfani da shi yanzu ba. Kuma ne ba da tarihin cewa lokacin da aka yi yaƙin ridda, lokacin ne Sayyidina Umar, Allah ya da shi, ya ba wato Sayyidina Abubakar shawara a haɗa, a tattaro wannan Qur'ani, a haɗa shi a matsayin littafi daga mahardata da waɗanda suka rubuta. Ina ganin wannan haka ne bayani. Da babu shi, ina za su samu inda za su haɗa? Ina magana babu shi haɗe. In mala ya ce wai na ce ba Qur'ani, amma manzon Allah ya bar duniya ba Qur'ani, to su waɗanda suka haɗa shi ina suka samu shi? Malaman ulumul Qur'an, da mala ya faɗaɗa bincikensa ko kuma da ya tuno, zai ga cewa ai suna cewa an haɗa wannan daga marubuta waɗanda suke rubutawa daga fata, sahabban da in wahayi su rubuta ga fata, wasu su rubuta akan karbaben dabino da sauran abubuwan da suke amfani da shi na rubutu a wannan lokaci. Wanda aikin da Zaid bin Sabit ya yi zuhun goshi a kai ne kenan wajen tattara su wannan kwamiti din, wajen tattara waɗannan sahabin da ya rubuta ga karbabin dabino, da wanda shi ya haddace ga kansa, da wanda shi kuma ya rubuta akan wata takarda, da wanda ya rubuta akan menene, suna aka zauna aka tattara aka haɗa. Amma abin da nake cewa a haɗa haɗe ma haka babu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ne da aka je yaƙin da Sayyidina Umar saboda tausaya muna mu an kashe mahaddata Qur'ani 70. Saboda haka akwai haɗari idan aka bar wato ana ta kashe mutane, a wato mahaddata suna wucewa. Don haka ina ba da shawara a yi wannan. Wanda Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce a ɗora min duci saman kai ya yi min sauƙi bisa ga wannan aiki da kaka ƙoƙarin ɗora ni. Wanda sai da Sayyidina Umar yayi ta naci, yayi ta naci akan wannan kai da Zaid bin Sabit. Sannan aka zo a zamanin Usman kuma ne ba da bayani cewa lokacin yaƙin Armenia Huzaifatu bin Yamani ya ba da wannan shawara aka da haka. Kuma sai gashi malamai yana min tambayar cewa wai na ce wai ba Qur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wanda wata mugalada ta mai zaman kanta. Sannan na biyu, wata magana da malam ya faɗa ba zan yi mamaki ba. Mai gidan malam mai wannan hoton, Ayatullahi Khomeini, ya faɗi wannan magana gabanin malam. Malam ya faɗi wata magana nan da ya ce wannan Ƙur'anin kowa ya same shi saboda ni Saudiya ta raba ko?
Saboda Saudiya ta raba, kowa ya samu. Wannan magana shi yasa ni da shi ma malam da ya faɗe ta ya dariya. Ni ma da malam ya faɗe ta, ni ma na dariya, kuma har na jinjina, nan nemi gafara ga malam. Domin mai gida nai ya haɗu magana mai kama da wannan a cikin ainihi a ita wannan wasiya, cewa Saudiya wato tana buga ƙur'anan jabun ƙur'anai, wato tana rabawa don ta kange mutane wato daga ƙur'anin ƙwarai. Ko? Ban sani ko wannan ta abin da ta wuce. To wannan maganar na cewa Saudiya ta raba, da yake ban ga wurin ba. Gabanin malam ya faɗe ta, shi kuma ya faɗe ta a cikin wasiyarsa. A cikin wato ainihi wasiyarsa cewa Saudiya tana buga ƙur'anai, wato tana rabawa. Bi ma'ana cewa shi wannan ƙur'ani sa kalmar Saudiya na bugawa tana rabawa kowa ya samu. Akwai buƙatar ita ma malam ya muna bayanin ta cikakken bayani. Amma ni abin da nake cewa, idan malam ya fahimce ni, wannan ƙur'anin shine Rasamul Usmani, kamar yadda malam ya faɗa, kwamiti na zamanin Sayyidina Usmanu ƙarƙashin Zaid bin Sabit al-Ansari su suka zauna suka haɗa wannan. Kuma waɗannan sahabban da suka haɗa wannan kwamiti munafukai ne a wajen 'yan Shi'a. Shi yasa muke tuhumar anya munafuki zai maka abin da zaka tsira gaban Allah, ya zo ya zauna ya haɗa mana Ƙur'ani ya ba mu mu shiga aljanna, shi kuma ranar kiyama a matsayinsa na munafiki ya wuta. Shine ansa da malam bai bani ba, ya ɗora wani kame kame cewa na ce wai ba Ƙur'ani. Sannan ni ba ina tuhumar malam cewa sun ce 'yan Shi'a na da wani Ƙur'ani. Yawa.
To, na saurari malam, ina fahimci tsakaninmu da malam babu saɓani, domin mu ma mun yarda da ƙur'anin nan haɗin Usmanu ne, mun yarda. Ba ja. Babu wani ɗan Shi'a da zai ce maka a'a, in dai a haka ne yake fahimta cewa Usmanu ya haɗa Alƙur'ani, ko ma'ana ya daidaita ƙira'a ta koma guda, kuma tsarin bugun Alƙur'ani ya koma guda, ba irin ya daga wasu wannan yake fara daga wannan sura ya ƙare wannan sura. A'a, in haka ne mu ma ba saɓani mu da kuma Allah. Kai, da yadda shi ne daɗi a zauna. Mu ma mun yarda da Ƙur'anin nan haka wanda Usmanu ya rubuta shi, mun yarda ba ja, kar ya mutu saura. Amma Ɗamatul Kubra maganan mai gidana. Kumaini ya, malam ya kira Kumaini mai gidana, inda ya kira shi imami na ne Allah ya zai yi. Ya yi kira shi mai gidana, domin ga kalmar Bahaushe in ka ce mai gida kamar wanda kake ma barantaka na harkar rayuwa, madiyat, ba duniya ba. Kaga yanzu kamar wannan almajirinka, in na ce mai ina mai gidanka, na yi mai istihza'i da yawa, saboda kai malamin shi ne, murshidi din shi ne, ko ba ka ba ne? Shi ko ɗalibinka ne. Amma in shago yake maka fa ko misali, sai ka ce ina mai gidanka, ba da ba ta gaga ne. To saboda haka a iya tunaninmu, in dai Kumaini ya yi itikadi da cewa Saudiya na buga littafani na Qur'ani na bugi, tana rabawa duniya, to ku tsinuwan Allah ta tabbata akan Kumaini. Saboda haka ni a iya sani na bai iya gyara min komi ranar kiyama sai tawa ka isa. Ba kuma dalilin da zai sa in ga Kumaini ya yarda bayan Allah ya ce shi wannan Alƙur'anin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kuma Kumaini ya zo ya ce Saudiya ta iya canza shi, in kuma kalle shi imamin addini. Allah yana cewa wala in ijtama'atu al-insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum ala ba'din zahira. To in ko har Kumaini ya kuskura ya rubuta cewa Saudiya na buga kofi kofi, to tsinuwa da tara kansa. Saboda haka yanzu mu mun mai da magana a wajen malam ya nuna muna wurin nan da Kumaini yake magana akan cewa Saudiya na buga kofi kofin Qur'ani na bogi, tana raba mu duniya. Alhamdulillah, tun daga ma wasiya na gani a hannun malam, har da hoton Imam Khomeini a baya. Alhamdulillah rabbil alamin. Bakin wannan zani gai.
To, abin da muka yanke shawara a kai, muka yanke hukunci cewa idan ka zo ka za ka bayani, za mu ɗagar da zama a tai a yi sallah.
Wannan mun yadda da wannan.
Muka dawo sai a ci gaba da Sai a ci gaba da abin da za a tattauna.
Ba damuwa. Ba damuwa. Ni sallah.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Da yake gabanin mu dakata je a yi sallah, malam ya gabatar da bayanai akan wato maganar tabbatar da cewa lallai wato Shi'a sun yi imani da cewa wannan Alƙur'ani wato da ke hannun musulmi, wanda ake kira wato Rasmul Usmani, lallai shine Alƙur'ani, kuma ba wani Ƙur'ani bayan wannan. Kuma malam ya yi maganganu wanda har malam ke cewa da akwai masu wato waɗanda ke da'awar cewa Shi'a suna da wani Ƙur'ani, da akwai shi, da ko da sama yake da ya sa an ɗauko. Na'am. Sai dai duk bayanin da muke yi, ni mulahazar da wato na kawo shine ban ga malam ya taɓa ta ba. Mulahaza kuma ita ce, tunda malam da kansa ya yadda da cewa lallai wannan Alƙur'ani Rasmul Usmani ne, kuma haka abin yake kamar yadda malam ya faɗa. To mu kuma muna ganin hankali baya ɗauka, hankali salimi baya ɗauka a ce wannan Rasmul Usmani da musulmi ba su da wani Alƙur'ani sai shi. Wannan shine farkon magana ta tunda cewa musulmi ba su da wani Alƙur'ani bayan wannan, in dai musulmai ne. To abin da muke ɗaure muna da kai yasa muke tuhuma Shi'a, kamar yadda na faɗa tun da farko, ba zai yiwu ba kuma hankali baya ɗauka a ce kwamitin da suka haɗa wannan Alƙur'ani Rasamul Usmani, shi Sayyidina Usman, Zaid bin Sabit al-Ansari, shi Sayyidina Abubakar da Umar da suka ainihi jagoranci haɗin farko da wannan haɗi na biyu, duka a wurin Shi'a waɗannan mutane munafukai ne. Abin tambayar mu shine, menene abin alfahari gare mu idan har Alƙur'anin mu munafukai suka haɗa shi? Shine muke son wannan yasa muke ganin cewa lallai ko da ake faɗa da baki cewa an yarda da wannan Ƙur'ani, gaskiyar lamari ba a yarda da shi ba. Domin da an yarda da shi, to ya kamata a yarda da, ba ma yarda ba, a yi yabo, a gwarzanta, a yaba, a so waɗanda suka yi wannan aiki. Na ba da misali, yau da a ce muna ganin irin mutane da suke sare-sare da juna akan 'yan siyasan da ke ba su sabulun wanki, masu ji suna son su, kuma a kansu a shirye suke su sari kowa da adda ko ma su mutu wajen kuwa wurin kariyarsu. Shin wanda ya zo maka ya haɗa maka, ya yi aikin hidima haɗa maka Alƙur'anin da za ka bauta ma Allah da shi ka shiga aljanna, baka da abin alfahari duniya matsayinka na musulmi da ya wuce Alƙur'ani? Waɗanda suka yi wannan aiki idan sun kasance munafukai kamar yadda Shi'a suke kallon su ko fasikai, to mu ina muka kwana in dai har mu musulmi munafukai suka haɗa Alƙur'anin mu? Wannan shine tuhumar da ni ta yi a wajen malam, wadda ban ji malam ya ba da ansa ta ba. Domin abin da nake cewa mutalazimai abubuwa ne guda biyu. In ma dai in mun yadda da Alƙur'anin nan gaskiya ne, mu yadda da, mu kuma yaba su, mu gwarzanta musu, mu so su waɗanda sun kai wannan aiki na haɗa shi. In kuma ban mu yadda da su ba cewa su ba mutanen kirki ba ne, to magana mu ce kuma mun yarda da su munafukai su yi muna, su haɗa muna Alƙur'ani mu bauta ma Allah mu tai aljanna su su yi, wannan magana hankali baya ɗaukar ta. Sannan malam ya nemi ni da cewa in zo da wato maganar da shi Khomeini yayi akan wannan magana. Duk da wato wannan magana na so in fita batunta saboda ni a wurina ba ta da wani dogon muhimmanci irin hakan. Saboda kawai magana da ni ji malam yayi akan cewa Saudi, wato Shi wannan Alƙur'ani haka yake saboda Saudiya ta raba ta ba kowa.
Mun samu.
Yawa, sai na ga cewa to akwai wata magana, sai ya tuno min da maganar da shi Khumaini yayi akan wannan irin wannan da malam yayi, sai dai ko da a ce ba manufarsu guda ba. Gaskiya da zaton da zan iya wa malam bisa ga shi abin da yake faɗa. Amma malam ya nemi in abin nan, wannan littafi gashi, wato wasiyar Imam Khomeini, wanda wato muna ganin logo na Iran tare da shi. Wanda ina ganin in ban manta boko na ba, sun rubuta "Produced by Cultural Consulate, Embassy of the Islamic Republic of Iran, Number 1 Alexander Avenue, Ikoyi, Lagos." To nan ciki bayanin da yake yi cewa wato ire-iren waɗannan ƙur'anai suna da bugu mai kyau tare da bango mai ɗaukar ido. Kamar yadda wannan yake, bugu mai kyau ga bango mai ɗaukar ido. An watsa su a duniya da niyyar a ɓatar da ƙur'anan na asali har a daina ganin su, sai irin waɗannan. Alal misali, a Iran, Shah Muhammad Reza Khan Pahlavi ya buga irin wannan ƙur'ani, wanda yake shi wannan wato ahli sunna ne. Haka Sarki Fahad na Saudiya yana kashe maƙudan kuɗi duk shekara wajen buga irin wannan ƙur'ani da kuma ɗaukaka wahabiyanci, addinin da baya da tushe. Kuma shi Fahad yana taimakawa Amurka da Rasha don a rusa Alƙur'ani da Musulunci. Wannan ita ce maganar da wato inda na ga maganar malam da shi da wato Khumaini sun yi muwafaka cewa wato ire-iren wannan, wato misali ana buga shi wannan, Saudiya tana buga wannan Alƙur'ani, kamar shi Fahad, Sarki Fahad na Saudiya yana bugawa wato ƙur'anai masu kyawun bango da masu ƙyalƙyali don a raba mutane da Alƙur'anin asali. To, kamar yadda malam ke cewa wannan shine abin da, amma mu koma alama na hannu bisa dadihi, shine wato wannan matsalar da muke magana a kai, insha Allah.
Malam, mun ƙarasa?
Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun san inda muka kwana, an tsaya ne a yi sallah daidai wurin da malam ya ɗaga muna wani littafi mai sunan wanda ina ga an rubuta mai wasiyatu, menene aka rubuta? Duk da na ga ko da Hausa ne an ka yi.
Eh, haka ne, fassara ce.
Yawwa, kamar in ma inda malam zai iya mun bari mu nuna, za mu ga an rubuta wasiyar Imamu Khomeini da rubutun ajamanci, ko ba haka ba? Da rubutu na ajamanci, don wasiyar ba yana nufin wasiyatu ba. Ina fata an gane. Saboda haka malam na san ba zai shakkan cewa wannan littafin kuma in embassy za ta rubuta shi, ina ji ta wadatu da bashi wannan sunan.
Wannan ina ainihi wanda ke da shi ya rubuta ne kawai, ba wai
Aiwa, ai to wannan shine asalin bangon inda ke da wannan hoto.
Yawa, ai shi yasa na karanta wannan.
Malam ya yi muna maganan cewa shi a cikin wannan wasiyan Imam Khomeini ya ce an caccanza Alƙur'ani, ba maganan ƙyalƙyalin bango ake ba. An caccanza Alƙur'ani ana yaɗawa. Kuma mu a nan ban ji ambaton inda Imam Khomeini Ruhullahi Musawi ya faɗi wannan ba. Malam yana cewa ƙaramin magana ce da kamata in wuce, ni ko ina ganin tunda mai gidana ne, yana da kyau in san alƙiblansa da ra'ayinsa da aƙidansa game da Alƙur'ani, dan in rayu a bisa hujja, in zani mutu in mutu a bisa da hujja. Kenan yanzu abin da mu muke tambaya ga malam, magana muke yi na nan mun yadda babu saɓani. Ƙur'anin nan Usmanu ya haɗa. Dama abin ne kwatanta malam, kafin fa Usmanu ya zo akwai shi, kuma alhamdulillah ya gamsu da wannan. To ya magana haɗa wannan ce kuma ba ja, da mu da ku mun yarda ya haɗa. Kenan a nan babu wani abin tada jijiyan wuya. Inda mas'ala take ita ce maganan wasiyar Imam Khomeini cewa a Alƙur'ani akwai canji. Saboda haka malam ya karanta muna wurin in akwai.
In kuma malam ya san babu shi, ya yi itirafi babu wurin, sai mu ci gaba. Yawwa.
Kamar ya ban fahimci malam cewa in karanta.
Yawwa, tun da cikin lokaci na ina iya magana ai ko?
Eh, bayan abin da na karanta.
Yawwa. A wajen kace mi?
Cewa in karanta abin da Khomeini ya ce.
Khomeini ya ce.
Na karanta abin da Khomeini ya ce gashi.
Ya ce a cikin shi
cewa Fahad, sarkin Saudiya.
Ko za a samu neutral
da Muhammad Reza
Ko za a karanta ne?
Da Muhammad Reza Pahlavi.
Littafi?
Eh.
Wani?
Amma a ba wani ya karanta.
To, wani ya karanta.
Yawwa.
Ina ne nan ne ko? Saboda mu fahimci larabcin.
Yawwa, ga
Ya, mu karanta, tunda na ga Hausan boko ne, mu fahimci magana. Malam, dawo nan.
Wani da bai ya karanta sai shi.
Inda aka kai wannan layi.
Eh.
Za ka ga inda ya tashi ya ce ire-iren
Abin da ya rubuta, ire-iren waɗannan ƙur'anai suna da bugu mai kyau tare da bango mai ɗaukar ido. An watsa su a duniya da niyyar a ɓatar da ƙur'anan na asali har a daina ganin su sai irin waɗancan. Alal misali, a Iran, Shah Muhammad Reza Khan Pahlavi ya buga irin wannan ƙur'ani. Haka Sarki Fahad na Saudiya yana kashe maƙudan kuɗi duk shekara wajen buga irin wannan ƙur'ani da kuma ɗaukaka wahabiyanci, addinin da baya da tushe. Kuma shi Fahad yana taimakawa Amurka da Rasha don a rusa Alƙur'ani da Musulunci.
Malam, bakin nan ne?
Akwai ci gaba, amma dai bakin nan sun amma na ga akwai ci
gaba. Wannan shine mahallin shahid.
To malam, in mun kai ma kawukan mu adalci a wannan wuri, na ɗaya babu magana ta cewa Khomeini ya ce ƙur'anin nan ya da canji. In ma mun sallama ma jidali, mun yadda da abin da malam ya gayi, abin da a abin tambaya a nan, malam wata rana mu
Magana ne ko kuyi?
Na shi.
Okay, na malam ne, okay, ta.
Malam wata rana ya ɗaga, mun ɗaga wa malam a zaman mu na baya, inda yake maganan cewa 'yan Shi'a sun ce Aisha ta yi zina. Muka ce wa malam a ina? Ya ce muna a Fas'alu Ahlaz Zikir. Muka ɗora wa malam Fas'alu Ahlaz Zikir, ya ce muna an yi ni an cire. To mu ma nan in malam zai mana adalci sai mu ce an yi ni an ƙara ko an saka in ya inganta. Sai mu ce ma malam an saka in ya inganta. Amma malam, ban da bukatan wannan wasiyan taka da maƙiyanmu sun ka rubuta. Wannan littafi sunansa Imamu Khomeini. A kiyaye, afuwan. Sunan wannan littafi Imamu Khomeini, Labinatul Asasiya Sociologiya wa Psychologiya, da larabci nake faɗi, wa Psychologiya wa Siyasa wa Fiqh. Sunan littafin Al-Imamu Khomeini, Labinatul Asasiya fi Sociologiya wa Psychologiya wa Siyasa wal Fiqh. Ta'lif الدكتور مصطفى الرافعي، الدار الإسلامية بيروت. Yace: الوصية الخالدة للقائد الثورة الإسلامية آية الله العظمى إمام خميني رضوان الله عليه. Wasiya matabbaciya wadda jagoran musulunci, jamhuriyar musulunci, Ayatullah mafi girma Imam Khomeini ridwanullahi alaihi ya rubuta. Sai Imam Khomeini Ruhullahi Musawi ya fara da magana cewa, inda ya fara da maganan ce a'imma, cewa waɗannan a'imma ne waɗanda shike alfahari da suwa. Misali, inda kiran Imamu Khomeini a cikin risalan suke cewa, manzan Allah sallallahu alaihi yana cewa: "Inni tarikun fikum saqalain, kitabullah wa itrati ahlu baiti, fa innahuma lan yaftaraqa hatta yuradda alayya al-hawd." A lokacin da Imamu ya fara wannan bayani ko ya buɗa wannan risala da wannan, Bayani sai ya shiga magana akan abin da yake alfahari da shiya, ba shi dai ba, da ma dukkanin Shi'a Imamiyya. Mu ɗauki misali abin da yake cewa, sai Imam yake cewa shi wannan Alƙur'ani, bayan da ya kawo magana akan Ahlul Bayt, yake cewa Allah ya saka mu daga cikin waɗanda suke biya ga Ahlul Baitin nubuwa ɗarkaka, wa huma marja'ul ilmi allazi yatakaffalu bi ijadil ahkam الملائكة لكل زمان بما أودعه الله فيهما من ألوان المعارف التي تسد حاجتهم وتساير تطوير أزمة إلى أن يرث الله أرض وما عليها. Sai Imam yake cewa annahu tanazzala min maqamil ahadiyya ashami. Shi Alqur'ani ya sauka min maqamin ahadiyya ashami ila kashifu tam Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama لترشد العالمين ونقطع الجمع لكل المسلمين، بل العائلة بشرية ليوصلها إلى حيث يجب أن تصل، ويحرر وليدة العلم الأسمى هذه من شرور الشياطين والطواغيت، ويتحقق القسط والعدل في العالم، ويودع الحكمة بأيدي أولياء الله، بأيدي أولياء الله المعصومين عليهم صلوات الأولين والآخرين، ليأمروا بكل ما فيه صلاح البشر. هذا القرآن تم تحييده وتغييبه عن الساحة كما لو لم يكن له أي داخل في البداية. وبلغ الأمر حدا على أيدي الحكومة الجائرة والمعممين الخبائث الأسوأ من الطواغيت. أصبح القرآن معه وسيلة لإقامة الجور والفساد والتبرير الظلم الظالمين والمعاندين للحق تعالى. ومع الأسف أنه بواسطة الأعضاء المتآمرين والأصدقاء الجهلة لم يكن وليس الآن للقرآن الكريم هذا الكتاب الذي بين المسير أي دورا إلا في المقابر والمجالس الموتى. Malam a cikin littafin Imam Khomeini mai taken Labnatul Asasiya fi Sosolojiya wa Sikolojiya wa Siyasa wal Fiqh, wanda Ad-Doktor Mustapha Ar-Rabi'i ya rubuta, ya faɗi akasin abin da malam ya faɗa a wannan wasiyan wadda muke ganin ta haƙiƙa ja'ira ce. An rubuta ta ne, an harrafa ta, an canza ta iri da aka canza fas'alu ahlaz zikr. Saboda haka in dama ya bani, ga fassarar mi Imam Khomeini ya faɗa game da Alƙur'ani, dan a san wannan risalar da kuke ake talla ana yaudaran al'umma da ita, ana a cikin ta Khomeini ya ce Ƙur'ani bai cika ba, yaudara ce, ƙarya ce, duk jalanci ne, babu ƙarya ne. Ga mu da littafin mu, ga Siyasa Alkhalida ta Imam Khomeini Ruhullahi Musawi qaddasa Allahu sirrahu. Saboda haka bari mu yi tsokaci mu ji me ya ce a lokacin da Imam Khomeini a risalansa. Malam, bismillah, in ka kare za ka komo akan wannan wasiya.
Alhamdulillah. Da yake tun da farko na yi magana akan cewa wannan magana, wato na kawo ta sanadiyar faɗar da malam ya yi cewa Saudiya ta buga littafi kuma kowa, wato Saudiya tana buga Ƙur'ani tana rabawa kuma kowa ya samu. Wannan wato maganar malam niga ta yi muɗabaka da wannan littafi, wato wasiyar Khomeini akan cewa Saudiya tana buga littafi tana rarrabawa. Wannan ni ba ita magana ta da nake yi ba. Magana da nake yi shine ina tuhumar malaman Shi'a akan yadda da wannan Ƙur'ani tare da munafuntar da kwamitin da suka rubuta shi. Amma wannan magana sai ta ja mu ta malam akan wato nema na da in karanta. Na ne in aje wannan littafi cewa in karanta shi, saboda dama na san abin da zai biyo baya kenan. Tare da malam ya ce Idan aka karanta zai tsine mu Khomeini, wanda dama na san kawai duniya ta kiya ce kawai. Aka karanta kuma sai ga malam ya dawo ya ce ainihi kage aka yi masa menene da sauransu, wannan ja'ira takarda ce da sauransu. Na'am, ala ra'as wa ra'ayi. Amma abinda ni so malam ya lura nan, maganar da muka kawo na cewa wannan Qur'ani shi Khumaini yana tuhuma cewa ana buga wanda ba na ƙwarai ba ana raba, kuma Saudiya ke buga wanda ba na ƙwarai ba tana raba. Allahumma shi Khumaini ya yarda da wannan Qur'ani, amma dai wanda Saudiya ke bugawa ba na ƙwarai ba ne. Ila Allahumma kila magana ke shi yasa ni ban bata muhimmanci ba. Amma ni abinda nake neman malam ya tada jijiyar wuya a kansa ba wai an taɓa Khumaini ba. Menene matsayin kwamitin da suka buga wannan, suka haɗa wannan Rasamul Usmani a wurin 'yan Shi'a? Idan har 'yan Shi'a sun yarda cewa mutanen kirki ne, sai mu ji, saboda abubuwa ne guda biyu kamar yadda nake faɗa wanda har yanzu ba mu hito ciki ba. Baya yiwuwa mutanen da suka haɗa wannan kwamiti na wannan Alƙur'ani a ce muna munafukai ne, sannan kuma lokaci guda a zo ana tada mana jijiyar waya cewa wai an yarda da wannan Alƙur'ani, saboda mu ai ba dabbobi ba ne, mu mutane ne. Duk mutum mai ƙwaƙwalwa mai basira ba zai ɗauki wannan ba. Ka ce ka yarda da Alƙur'ani, sannan kuma kwamitin da suka haɗa da shugaban kwamitin duk gaba ɗaya munafukai ne, fasikai. Sannan ka dawo ka ce mana ai Qur'anin da suka haɗa Rasamul Usmani din ka yarda da shi, da shi kake addini, da shi kake neman ka tsira gaban Allah ranar kiyama, shine wanda Allah ya kuma wato ainihi manzo da sauransu, kamar yadda malam ke ta tada jijiya waya yanzu. To mu abin da muke tambaya shine, tuhumar mu shine, in har kwamitin Rasamul Usmani ba wato munafukai ne, to babu shakka maganar Shi'a su ce mana sun yarda da Qur'anin nan Rasamul Usmani tare da cewa Usmanu ba musulmi bane, wannan ba gaskiya ba. Amma in Shi'a sun ce mana sun yarda da wannan Qur'ani, to dole kuma su yarda mana da cewa Sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu da ainihi Zaid bin Sabit al-Ansari, waɗanda suka jagoranci kwamitin haɗa wannan Qur'ani, lalle mutanen kirki ne. Ba kuma ma mutanen kirki ba, kuma su zan abin yabo, abin gwarzantawa, abin so, kuma abin alfahari. Domin ba abin da mutum zai, wato kyautar da Allah ya wa al'umma musulmi a wannan duniya da ta wuce Alkur'ani. Saboda haka waɗanda Allah ya sa su su yi mana hidimar wannan Alkur'ani, to ba shakka ba mu da kamar su. Idan har malam zai tada jijiyar wuya akan yana Khomeini ruhullah kaza kaza da sauransu menene, akan shi yana ganin Khomeini shine jagoran sa na fahimtar addini da sauransu, har yana ganin malam an zalunci Khomeini, ya ɗauki littafi ya ce ja'irin littafi ne, ƙarya ake yi da sauransu da menene, saboda an taɓa ainihin imamin sa. To ashe ba nan ne malam ya kamata ya tada jijiyar wuya ba, da shi adali ne. Da malam yana adalci sai ya dawo ya tare da abin da ainihin shi shugabanninsa suke shiryawa na ainihi waɗannan a sahabbai da suka haɗa wannan Rasamul Usmani, ya zan su abin girmamawa ne, abin yabo ne a wajen 'yan Shi'a. Amma saɓanin haka muke gani, Shi'a saɓanin wato abin da musulmi suke gwarzantawa na aikin da waɗannan bayan Allah suka yi, Shi'a akasi haka suke kallo, kuma akasin haka suke faɗa, kuma akasin haka shine fahimta su. To yaushe za mu yadda da cewa ya za a yi ku gamsar da mutum wato mai hankali wanda kuma hankalinsa yake lafiya lau gare shi cewa ku kun yarda da wannan Alkur'ani? Wannan kawai shine mujadalar muka tattare da aka gada. In ma a tabbatar da musulunci da zaman mutanen waɗannan mutane mutanen kirki, in ma a tabbatar da Qur'anin da suka haɗa mana Rasamul Usmani ɗin nan ba gaskiya na ba. Wannan abubuwa ne guda biyu wato da ya kamata ma da ya ikirarin ɗaya, ba wai ya ɗore mu da wato ainihi a hargagi da sauransu da wannan littafin cewa an ce ma Khomeini kaza kaza da sauransu. Ba shi bane. Ko da misali cewa Khomeini shi ya yarda da mu je, malam ya ce ya yarda da Qur'ani, mu je mun ji, amma abin da muka tambaya, menene matsayin Rasamul Usmani da kwamitin da suka haɗa shi? Shine kawai mu abin tambaya.
Saboda haka in ma Khumaini ya yarda da Qur'ani, ala ra'asi wal ayn. Amma in Khumaini ya yarda da Alqur'ani, to bai yi abin da ya dace ba akan waɗanda suka haɗa Alqur'ani da shi da magabatansa, sun yi butulci. In har ya yarda da shi da gaske. Wannan kawai shine abin da muke tada jijiyar waya akai ne akai da shi. Yana abin da muke ainihi ganin cewa hankali salimi da mantiqi salim ba su ɗaukar wannan. Saboda haka malam na iya wato ainihi gabatar da bayaninsa.
To, zan tunatar da malam, ka san malam a bayanin ka kai cewa kai yi Saudiya, kace da Rida, Sha Rida Pahlavi, kace dan sunna ne ma, duk da ba Sha dan Shi'a ne. Dan Shi'a ne. Ai Iran ta daɗe duk wanda kai mahi yawan da zagin dan Shi'a ne. La'alla korar da Khomeini ya yi ma Sha ya sa ka ɗauka cewa Sha ɗan sunna ne. Sha ba ɗan sunna ba ne. Amma lalatacce ne, tsinanne ne Sha. Kana fahimta ta? So saboda sai malam ya ce muna da Sha Pahlavi a Iran da Fahad sun rubuta Ƙur'anin da an ka lalata, wanda aka ci caccanza wasu abubuwa don ya yi mami hidima, kafin a zalimai hidima, ko ba haka ba? Yanzu kan maganan muke, malam kar ka manta, kai ne a cikin karatunmu da attafi ka fidda magana ta sahabbai, ko ba haka ba ne? To malam, ga shigar da wani abu cikin wani abu. Maganar sahabbai da suka rubuta Qur'ani cikin maganar sahabbai take, a min ita. Yanzu maganan Qur'anin nan da ke gabanmu, ka yi itirafi da Khumaini dai ya ce Qur'anin nan Saudiya ta yi wani bugu. Ni ko na koma a cikin al-Imam Khomeini Labnatul Asasiyya. An gane? Imam Khomeini Labnatul Asasiyya, Sociologiya wa Psychologiya wa Siyasa wal Fiqh, ta'alifu Doktor Mustapha Ar-Rabi'i. Na ce zan karanta ni Khomeini ya ce game da Qur'ani a wannan wasiya dan mu gane da gaske wannan rubutun Dajjal ne. Yake cewa annahu, shi Alqur'ani, inji Imam Khomeini, tanazzala min maqamil ahadiyya, ya sauka daga matsayi na kaɗaita ta ƙoli, ashamikh, maɗaukaki, ila kashifu altam, zuwa kurayayye wanda yake na gaba ɗaya, al-Muhammadi, sai ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace dan ne an sauka da Qur'ani? Khomeini ya ce liturshida alamin, liturshida alamin, dan a shiryar da talikai. Wan niqatu jam'u li kulli muslimin, ya zamo kuma nukutan da za ta haɗa dukkanin musulmi, balil a'ilatil bashariyya, ta haɗa gaba ɗaya ƴaƴan ƴan adam, liyusalaha ila haisu yajibu an tasila. Khomeini ya ce Qur'ani ya sauka ne domin ya sadar da musulmi inda ya wajaba su sadu. Wa yuharriru walidatul ilmul asma hadhihi, wa yuharriru walidatul ilmul asma hadhihi min sharri shayatin wa tawagit. Ya ‘yantar da haifaffiya ta wani ilimin waɗannan sunaye, ya ‘yantar da haifaffen ilimin waɗannan sunaye na sharri na shaiɗan daga ɗawagitai. Ya ce wa yuhaqqiqul qasd wal adl. Khumaini ya ce an sauke Alƙur'ani ne don ya tabbatar da adalci irin na shari'a, wal adl, da adalci irin na gama garin mutane. Qist wal adl, adalci irin na hukuma da adalci al'adal, adalci na gama garin mutane. Khomeini ya ce dan haka aka sauka da Alƙur'ani fil alam, ya ce a duniya baki ɗaya. Wa yuda'ul hukuma bi aidi awliya illah, an saukar da Alƙur'ani ne dan ya aza hukuma a hannun masoya Allah, al-ma'sumina, waɗanda suke abin tsarewa, alaihi salawatul awwalin wal akhirin, addu'a ta mutanen farko da ƙarshe a kansu. Yace li ya'muruhum bi kulli ma fihi salahul bashari. Kuma ya ce an saukar da Alƙur'ani ne dan ya umarni mutane ga duk abin da yake gyara ga ɗan adam. Hadha alquran, Khumaini ya ce wannan Alqur'ani tamma tahyiduhu wa taghyibuhu an saha, gaba ɗai an kawar da shi, an ɓoyar da shi daga farfajiyar al'umma, yanzu an kawar da shi. Yace an An kawar da shi daga farfajiyar al'umma, kama law lam yakul lahu ayyu dakhil fil hidayah. Yace alqur'ani yanzu, inji Khumaini, ya zama kamar bai da wani abin cewa a cikin shiryar da al'umma. Wa balaga al'amru haddan, ya ce al'amari ya kai iyaka, ala aidil hukuma, a bisa hannun hukuma ajaira, wal mu'ammimin al khaba'is, da al'amari ya kai ga hannun hukuma ja'ira da masu rawunna ƙazantattu, al'aswa mahi muni min at-tawaghit, daga dagutai, inji Imam Khomeini. Yace asbaha alqur'ani ma'ahu, yanzu qur'ani ya waye gari tare da irin waɗannan mutanen wasila, wata hanya li iqamati al-jawri wal fasad, domin a tsayar da banna, a tsayar da zaluncin hukuma, wal fasad, da banna, wa tabarir zulmu zalimina. Kuma ne ce yanzu hukuma ta riƙe alqur'ani dan kuɓutar da ta gyara zaluncin azzalumai, wal mu'anidin, da masu taurin kai, da haqqi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki, in ji Khomeini. Yace wa mal asa, abin bakin ciki, annahu bi wasitatil a'da'il muta'amirin, abin ya zo ta hanyar makiya waɗanda ke haɗa kai da makiyanmu, wal asdiqa'ul jahala, da abokani jahilai, lam yakun wa laysa al qur'an al karim hadha kitab. Yace yanzu wannan alqur'ani mai mutunci baya da allazi bayna dil masiri, a aina allazi yubayyinu al masir, ay dauran allazi yubayyinu al masir. Yace yanzu wanga alqur'ani mai mutunci wanda ke bayyana ma al'umma ina makomansu take, ya ce Khumaini ya ce yanzu bai da ayi dauran illa fil maqabir wal majalis al mauta. An aji alqur'ani, qur'ani bai da cewa ce sai dai a karanta shi a makabarta da kuma wurin janazar gawayi. Yace yanzu aikin qur'ani kawai addu'a ke da shi, kowane mu ya shaida haka. Shin malam, wagga magana da Khumaini yayi a cikin wasiya al-khalida, ka yarda cewa wanga littafi rubutun shaitan ne? Ka yarda Dajjal ya zai itimadi da wannan littafi?
Ba littafi ne ba wannan.
Karanis ɗin takardun.
Photocopy.
Photocopy ne. Na faɗa mai ainihin ce irin yadda wancan da mun ka kawo ce an cire, ko wannan muna iya ce mai an saka a duniyar adalci. Kuma in malam ga ya riƙe tsammanin shi adali ne, zai yadda da haka. Saboda haka maganan da aka rubuta nan, mu nuna ma al'umma ƙarya aka yi wa Imamu Khomeini. Kwacce Khomeini ya ce Ƙur'ani bai cika ba, ba da ya rubuta Ƙur'anin bogi yana rabawa. Ko wacce Rida Pahlavi, Khomeini ya ce Rida Shah Rida Pahlavi ya rubuta Ƙur'anin bogi yana watsawa da sunan wannan ‘yan takardun masu taken wai wasiyar Imamu Khomeini. Fa billahi azimun ya yi ma Imamu Khomeini ƙarya, kuma wanda duk zai iya wannan ba makawa ya zama Dajjal ne, domin a haƙiƙanin risala tana hannunmu. Ba wanda ke zakuwa mana mugu-mugu ya ɗauko mana wani abu ya shiryo shi da kai ne, ya zo ya ɗaga mana ya ce wai Khomeini ya ce, sai mu ce sami'na wa ata'ana, kalla wa alfa kalla. Ba za mu yi wannan ba. Da haka malam, magana nake so in kawar, gaskiyar magana ba zan kawar da ita ba, kuma za mu zo can. Yanzu magana guda ya rage mana ga malam ya yadda wannan wasiya ta Imam Khomeini ƙarya ce. Mun rufe wannan babin, mu tafi gaba.
Malam ya ƙare?
Ni ban gane, na baka wuri.
Na'am.
Kana iya ci
To, masha Allah. Alhamdulillah. Kamar yadda malam yake cewa, ina ganin wato ya kawo magana da sunan wasiya al-khalida. Ba ina nufin wai in kare wannan littafi ala tilas ba. Kuma cewa Khomeini ya yarda da wannan alkur'ani ko wato bai yarda da shi ba, ba shi ne ainihin